Dr. Salisu Ma'azu ya ce sun ɗauki matakin sake buɗe cibiyoyin killace masu fama da cutar ne a asibitin Rashid Shekoni da ke Dutse da kuma babban asibitin Jahun da na Birnin Kudu, sakamakon samun ƙarin ɓullar cutar cikin waɗannan kwanaki a jihar Jigawa. Kazalika ya ƙara da cewa lokacin da aka buɗe sansanin horar da masu yi wa ƙasa hidima da ke Fane sau, sun tantance mutane sama da 1,000, inda suka samu mutane 14 ɗauke da cutar daga ciki.
Hukuma ta sa duk wanda ya zo wannan guri sai an masa gwaji an tantance shi, saboda musamman baki ne suke zuwa daga wani guri, kuma muna sanin kan cewa wannan wuraren nan ana yin wannan ciwo ko kuma wannan annoba. An samu mutum 14 wanda suke ɗauke da wannan ciwo, 11 'yan bautar ƙasa, guda uku kuma waɗanda suke ta'amali ko suke mu'amala da waɗannan 'yan bautar ƙasa, ko suna kasuwanci ko suna aiki a wurin.
Dr. Salisu ya ƙara da cewa daga cikin wancan adadi yanzu haka takwas suna cibiyar killace masu fama da cutar na musamman, duk da ba wai zafi cutar ta yi ba jikinsu. Haka kuma baya ga wannan, ya ce cikin waɗannan kwanaki sun sake samun wasu da suke nuna alamun suna ɗauke da wannan cuta.
A cikin 500 da za su zo yau, kimanin 150 sun zo. A cikin su kuma mun samu 15 wanda gwaji ya fara nuna kamar suna da wannan ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Amma an ɗauki samfurinsu an sake tura shi babban ɗakin gwaji COVID-19 da yake anan babban birnin jiha na Dutse don a sake gwaji a tantance a tabbatar da suna da wannan ciwo ko ba su da shi.
Dr. Salisu Ma'azu ya ce hakan ci ta sanya suka fara shiryawa lamarin da kayan aiki da kuma ma'aikata, duk da ba wai ƙazanta lamarin yayi ba, kamar yadda gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya umarci 'yan kwamitin da su ci gaba da sanya idanu da kuma wayar da kan mutane.
A wannan lokacin ma muna fatan jama'a za su taya musamman mu 'yan kwamiti da kuma gwamnatin jihar Jigawa yin addu'ar Allah ya kare mu da karewarsa.
An dai shafe tsawon watanni kusan 3 zuwa 4 ba tare da samun koda mutum guda da ya kamu da cutar corona ba a wannan jiha. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Aminu Umar Shuwajo daga Dutse a jihar Jigawa.